Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka sani, sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV a YouTube. Shiri wanda yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiya ta jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Allah ya yafe mana laifukanmu. Yau bayani ne zan iya cewa kusan a kanmu. Mu suwaye? Mu mutane, musamman wanda suke rayuwa a irin wannan ƙasa wadda aka sa mata da suna Najeriya, musamman mutanen da suke arewacinta, khasatan musamman kuma mutanen da muke kiran kanmu musulmi, da mu da shugabanninmu gaba ɗaya. Na daga cikin hikima ta Ubangiji tsara rayuwa da kuma tafiyar da rayuwa ta yadda aka halicce ka kuma aka tsara maka yadda rayuwarka za ta kasance. Na cikin tsari da hikima na Allah subhanahu wata'ala ta yadda ya samar da mu, sannan ya ba mu abin da za mu riƙa kallo domin gyara rayuwarmu, ya ba mu abin koyi wanda idan muka bi shi a wannan gidan na duniya za mu tsira wallahi, kuma idan muka koma lahira Allah zai anshe mu cikin fara'a da walwala da kuma girmamawa. Malamai, manya-manyan malamai da na tsakiya da ustazai da kuma irin almajirai, kowa yana iya yin abin da yake yi, da wanda ma ba malami ba. Akan yi ƙoƙari a faɗakar da al'umma cewa ga inda ciwon yake domin a yi ƙoƙari a samu magani. Amma abin takaicin shine kullum ƙara kiran ake, sannan kuma kullum ƙara wato bijire ma Allah subhanahu wata'ala ake. Ba zai yiwu ba ka ce kana son ka samu yadda kake so, alhalin kai kaƙi yadda ake so. Yana ɗaya daga cikin hauka da rashin hikima na ɗan adam wanda za a ce maka ga hanyar nan ba ƙaya, idan ka bi ta ba ƙaya, wato turɓaya ce koya shi mai lafiya za ka taka ka kai inda za ka. A gaya maka haka ƙiri-ƙiri da kunnuwanka ba ciwo suke ba. Wannan hanya ita kuma a gaya maka wannan hanya in ka bi ta babu komai a cikinta, daga ƙayoyi sai ƙusoshi sai kwalabe da suka faffashe a hanya. Idan ka bi ta ba za ka yi taku ɗaya biyu uku ba, za ta faffasa ma ƙafa. Amma na da cikin wauta da taɓewa a gaya maka ka zo junction, wato tsakiyar hanyar inda ta rabu, wannan ta yi nan, wannan ta yi nan, kuma an gaya maka kuma ga ka a tsaye kuma da daddare kuma baka da cocila, kuma sai ka bata waccan mai kwalabe da ƙaya. Kaga ai akwai nau'i na hauka. Za a ɗauko ƙur'ani a gaya maka ga abin da Allah ya ce, ga abin da Allah ya ce. A karanta maka hadisan manzo Allah a ce ga abin da manzo ya ce, ga yadda za a yi a tsira, ga yadda za a yi a samu abin da ake so. Kaji, kaji, kaji. To mai bambancin shi da wanda suka bi wannan hanyoyin? To duka haka muke, da ni mai magana da talakawan da shugabannin, duk mun yi tarayya akan wannan abubuwan da nake faɗa. Duk mun bi wannan hanyoyin ƙayoyin da kwalaba, sai illa man rahima rabbi. To roƙonmu shine Allah subhanahu wata'ala ya haskaka zukatanmu da mu da na shugabanninmu, mu gane hanya muke kuma cikin ƙaya muke, cikin duk mun faffashe ƙaban, mu gane, mu riƙa jin raɗaɗin, mu samu mu fita daga wannan hanya, sannan sai mu samu maganin da za mu sa a ƙafafuwanmu da suka riga suka faffashe. Amma abin ya wuce duk yadda ake tunani.
Tsari na siyasar duniya, na gaya muku kwanaki. Tsari ne na kowace ƙasa da kwai remote ɗin da ake danna wanda yake control ɗinsu. Shi yasa wani gwamna da ya fito daga gwamnoni na jihohin Arewa ya fito yake magana, wanda duk wanda mai tunani ne, mai hankali, wanda zai sa hankalin shi, ɗan hankalin da Allah ya san maka domin ka riƙa bambanta abu mai kyau da mara kyau. Wannan magana tashi za ka tsaya ka nazari a kanta, kan abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya na kisa ba gaira ba dalili, ɗaukar rai bata ji bata gani ba. Su wannan ya zama wajibi mu riƙa ɗaukar izina. Kai daga ƙarshe ma ina ga a bayanin shi abin da na karanta, shi ba a shirye yake da ya ajiye muku kujerar gwamnatin nan in dai al'umma za ta samu walwala. Hani Allahu, hani Allah, irin waɗannan shugabannin muke so a cikin al'umma. Saura kuma a ce na koma siyasa, yanzu ma siyasar nake. Lokacin da na ce ma Zulum kaza, Zulum kaza, to yanzu kuma na ce Matawalla kaza, Matawalla kaza. To alhamdulillah ba ma jam'iyyar su ɗaya ba. Shi Zulum ɗan APC ne, shi kuma Matawalle na Zamfara shi kuma ɗan PDP ne. Wallahi tallahi irinsu irinsu suna nan a cikin al'umma, wanda sai dai in abu ya fi ƙarfi su ba yadda suka iya. Kuma dama ƙarshe kenan, idan ka ga ba yadda za ka iya, ka jefa mutane kayan siyarsu. Wallahi a ƙasashen duniya haka ya faru. Shugaba kai a nan gidan ma a Najeriya wanda ya faru haka, ya buga ya buga ya ga yadda ake zalunci, ya buga ya buga ya ga yadda ake cin amana na al'umma, ya ce kai ban iya, dole ne shugabancin nan Allah ne zai tambaya. To haka Mutawalla kuma muna baka shawara, in dai ka bi ka ga da hanyoyin da ya kamata a yi ba za a shawo kaza, wallahi ka yaba musu kayan siye su, su je su ta yi. Akwai dai ranar kin dillanci, kuma ranar da za a tsiye mu da ni mai magana da su wanda suke kullawan, da wanda suke ɗaurewan, da wanda suke bazawan, da wanda suke siyowan, da wanda suke harbawan, da wanda suke ƙonawan, da wanda dukka za a haɗu. Akwai ranar yau matulu sara, akwai ranar da za a haɗu kuma za mu yi bayani a gaban Allah. To mu wannan magana da muke muna yi ne kafin a kai wannan lokacin. Abu ya ci ya ki cinyewa. Kullum jinin ɗan adam da shi ake karyawa a Najeriya. Kuma wannan al'umma wai ta ce tana son ta ga daidai, kar ta shiga kuncin rayuwa, kar ta shiga fatara, kar ta shiga yunwa, kar ta shiga, kar ta shiga. Amma da su kansu masu wannan abin sun fito suka ce kashe mutanen ya yi yawa. Ka duba ba me kisan shi da bakin shi yake cewa abin ya yi yawa. Yau a kashe a Sokoto, gobe a kashe a Zamfara, jibi a kashe a ina ne, ya ma ɓace wajen faɗin daga bayansa wani ya ce a kashe a Katsina, a kashe. Allah subhanahu wa ta'ala shirya mana wannan al'umma. Ni dai shawara da nake bayarwa musamman ga kai mai ji na yanzu wanda saƙon ya isa kunnenka, da ke mai ji na wanda saƙon ya isa kunnenki, kai ƙoƙari ka gyara tsakaninka da Allah. Ki ƙoƙari ki gyara tsakaninki da Allah. Gyaran tsakani da Allah shine ɗa'a ga Allah, yin abin da Allah ya ce, barin abin da Allah ya ce a bari. Sai lafuloli a dage da yin su, domin laifukanmu suna da yawa, muna saɓan Allah oba. Mu dage lafulolin kafin azahar, bayan azahar, kafin la'asar, kafin magariba, bayan magariba, kafin isha, bayan isha. Mu riƙa ƙoƙari muna karanta Alƙur'ani a rana ko sau ɗaya ne. Mu ware wasu lokuta ko da minti 15 ne, mu yi salati ga manzon Allah, mu yi istighfari, mu yi hailala. In Allah ya ba mu iko mu riƙa yin azumi na tatawwu. Kai ƙoƙari ka kuma babban abin shine kai ƙoƙari ka riƙa samo halak. Kakkai ƙoƙari ka riƙa tsindima kanka a cikin abin haramun. Duk wata dukiya da ta ƙamiya ce ta haramun ce, kai baya da ita.
Samu naira 500 ɗinka, 200, ka je ka siyo garin kwaki a jiga a gidanka a sha da gishiri ko da suga, ya fi maka alkhairi da zaka je ka samu miliyan 100 a riƙa cin kaji da ganda. Idan akwai hankali da tunani. Babban matsala shi ne cin haram. Shi yasa a yi ta yin abin ana nan inda ake. Ba a gusawa ko'ina, ba amana, ba alkawari, ga kashe-kashe. Allah shi datar da mu. Allah shirya mana wannan zuriya, shirya da mu gabaki ɗaya. Ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Ina mana fatan alkhairi. Ma'assalam.